Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Idan suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin yayyafi. Shi yayyafi ruwa ne da ake yin shi bayan an ɗauko da hadari, ya zama ba zai ruwa da yawa ba, sai a riƙa yayyafi yab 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 misali. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin su Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 142, yake cewa shi yayyafi a cikin mafarki yana nuna cewa ruwan ne za a yi a zahiri. Ko suka ce a lalle gyara ne za a samu, ko kuma gushewar bacci za a samu, ko kuma wasu 'yan wahalhalu za a samu. Da yawancin ana yayyafi, to mewa ƙila wasu ba za su iya bacci ba, saboda mewa ana samun iska a cikin yayyafi kamun a fara ruwa, sai ta tayar da su. Wasu suka ce abin da ake nufi wa aka ɗauke shi wahala, ƙila mewa wani yana kasuwancinsa ne zai zo ya ta tara kayansa a daidai wannan lokacin, babu wani abu na hutu tattare da shi, sai suka ɗauke shi a wahala. Wallahu alam. Ganin yayyafi dai mafi yawa alkhairi ne. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.